Malam, idan mutum ya samu matarsa tana soyayya da wani, ya kenan?
Soyayya da wani?
Wataƙila duk da ba a faɗaɗa bayani ba, ko abu ne na harkar waya da ake na zamani yanzu, chatting ko wani abu mai kama da wannan.
Ya yi taka tsantsan.
Na'am. To.
Ya yi kyakkyawan bincike.
To.
Idan ya tabbatar akwai wannan maganan ta soyayya da wani, ya ɗaga maganan zuwa ga alwalansu. Idan abu ne da zai iya magantuwa, a magance. In ba wanda zai iya magantuwa ba ne, gaskiya ya haƙuri da ita.
To.
Gaskiya.
Abin zai kai ga muni.
Ƙwarai.
Na'am.
Ya yi haƙuri da ita, ya mata fatan wancan da suke soyayyan Allah ya sa su je su aura. Shi dai ya haƙura da ita, saboda zaman ba zai taɓa yin daɗi ba. Ba zai taɓa yin daɗi ba. Wani lokaci laifin mazajen ne.
Na'am.
Ba ina barar matan ba. Amma abin da ya sa ni sai laifin mazajen ne, za ka zo mace ka ce kana son ta, ta ce ba ta son ka, da wanda take so. Ka dage ka je saboda wasu dalilai ka tilasta iyayenta, ko ka yi amfani da kuɗi, ko ka yi amfani da wata dama, ka ce dole sai ka kawo ta gidanka. Bayan ta bayyana ma tana da wanda take so. Kai ka cutar da kanka. So da kai yanzu dai gangan jikinta ne kawai a gidanka, amma zuciyarta na wani wuri. Kuma in Allah bai tsare ba, ko kaka aka samu wata faraga, za a ha'ince ka. To don haka dan Allah mazaje, duk mutumin da ya fahimci cewa wannan matar akwai wani wanda take fifita a soyayya fiye da kai, kai taka tsantsan. Ai taka tsantsan.
Kada abu ya muni.
Eh, ai taka tsantsan, kar abu ya muni.
Na gane.
Dan in ba a yi da gaske ba, za a je kuma a fada a wani gaba, wata rami wanda kuma gaba ɗaya shi ya cutu, ita ci cutu, iyalin da za a samar su ma ya zama an samar da su a wani yanayi na damuwa.
To amma akramakallahu, a nan wace irin nasiha za a yi ma wacce take irin wannan saboda munin abu?
To abin da zan mata nasiha na farko, ta ji tsoron Allah.
Na'am.
Idan har abin ya zama haka, da ta tsaya tana soyayya da wani tana gidan miji, gara ta yi nemi hul'i. Mun taɓa amsa wannan tambayar a wani program.
karatunmu A shirinmu na baya.
Ta nemi hul'i. Yafi. So shine abin da waccan matar ta faɗa sai na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, inni la akrahu al-kufra fil islam.
Na'am.
Ina tsoron da musulunci na in je in afka wani aiki irin na kafirai. To don haka da tana soyayya da wani, in dai har ta san ba za ta iya cire shi ba, ba za ta ji tsoron Allah ba, soyayya ta fi ƙarfin zuciyarta, ita da shaidan da wannan son sun zo sun, to da su bari, da ta bari su auka ta rami, to gara ta nemi hul'i. Wato abin da yasa ban fiye damuwa da ban yi tarkizi akan in mata nasiha ki ji tsoron Allah ki wani lokaci zuciya musamman ga mace, rauninta mace yana da yawa. So irin waɗannan abubuwan abin dubawa ne, ta je ji tsoron Allah ɗin, ta ga yadda za ta san cewa wannan mijin mijinta ne. Wajibinta ne ta kula da haƙƙin shi, sannan shi kaɗai ne mijinta, shi kaɗai ne ya halatta gare ta. Haramun ne ta je ta yi soyayya da wani, haramun ne ta je ta yi fira da wani, haramun ne ta je ta yi mu'amala da wani wanda ba shi ba. Ta san wannan. Idan duka abu ya gagara, zuciyanta ta ki bari, to da ta afka wa haramun, shine da ina ta tarkizi akan wancan magana ta matan nan, Akrahul kufra fil islam.
A shirinmu na baya.
To ta nemi hul'i. Shi kuma mijin kar ya yarda ya zama da irin wannan, in dai amma ya bincike. Abu na farko shine da ya yi bincike kamar da na faɗa, ya yi bincike, ya tabbatar da ingancin abin da yake zargi, kar ya gina hukunci kuma akan zargi. Ya lazina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu an tusibu qauman bi jahalatin fatusbihu ala ma fa'altum nadimin.
Gaskiya.
To ayi bincike, in an tabbatar a bi hanyar da za a warware wannan, dan matsala ne sosai da yake faruwa a cikin family.
Na'am. Sheikh, Allah ya saka da alkhairi. Mai tambaya na gaba